Jama'a, salamu alaikum. Suna Nasar Fil Hashim Gumel ga takaitattun labaran Afirka.
Jiragen da ake amfani da su wajen bincike a ƙarƙashin ruwa sun nemo gurin da jirgin Masar na Egypt Air ya yi hatsari a tekun Baharum a watan da ya gabata. Jami'an dogarawan teku sun ce shirin ƙungiyar Tarayyar Turai na daƙile fitaucin mutane shine ke baiwa 'yanci rani ƙwarin gwiwa tsallaka tekun Baharum. Najeriya za ta rage sa hannu akan hada-hadar kuɗi a ƙasar bayan da matakan da ta ɗauka a baya ake zargin suna da tasiri wajen ci bayan tattalin arzikin ƙasar. Sai kuma Afirka ta Kudu, inda har yanzu ake samun rarrabuwar kawuna shekaru 40 bayan zanga-zangar ɗalibai ta garin Soweto da ta yi sanadiyar rayukan mutane 300. Daga ƙarshe, gwamnan jihar Diffa a Niger ya ce gwamnatin jihar na bayar da agaji ga wasu yankuna da 'yan Boko Haram suka kai wa hari.
Labaran Afirka kenan, sai mun sake dawowa.